Barka da zuwa tashar Madubi. A yau shirin za mu zaga ƙasashen Afirka ne, kuma za mu yi magana ne akan masu gidan rana, kuɗi kenan. Nahiyar Afirka tana da ƙasashe guda 54, kuma kowace ƙasa tana da kuɗinta nata na ƙashin kanta. To amma fa kowace kuɗin kowace ƙasa da irin darajarsa, ba su taru suka zama ɗaya ba. Misali, kamar Naira a Najeriya ana canja ta da dala a hukumance 400 da wani abu. Saboda haka za mu yi amfani da dalar Amurka wajen kwatanta darajan kuɗaɗen Afirka guda 10 mafiya daraja a cikin wannan shiri. Mu shiga cikin shirin. Highest and strongest currencies in Africa 2023. Kuɗin da ya zo a daraja ta 10 shine kuɗin pound na ƙasar Egypt. Ana canza dalar Amurka kowane ɗaya a kan pound na ƙasar Egypt a kan 29.6. Wannan kuɗi na ƙasar Egypt tsohon kuɗi ne wanda babban bankin ƙasar yake samarwa. Ya fara aiki ne tun kusan shekaru 200 da suka gabata. Egypt sananniyar ƙasa ce da take arewacin Afirka. Birnin da ya fi kowane birni girma a nahiyar Afirka kuwa shine Cairo, kuma shine babban birnin ƙasar Egypt. Harkokin kuɗi da banki a ƙasar Egypt yana da inganci kusan fiye da dukkanin ƙasashe na Afirka. Na tara, kuɗi mafi daraja wanda ya zo a na tara a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Zambia mai suna Kwacha. Ana canza dalan Amurka kowane ɗaya da kuɗin Zambia Kwacha 18.4. Ƙasar Zambia dai tana kudancin Afirka ne. Kuɗin Zambia Kwacha ya fara aiki ne tun shekaru 54 da suka gabata, lokacin da ƙasar ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin ƙasar Birtaniya. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kuɗin Zambia ya yi daraja shine ƙasar Zambia ita ce ƙasa mafi samar da sassan jikin motoci a nahiyar Afirka. Na takwas. Na takwas shine kuɗin South Africa, wato Afirka ta Kudu, mai suna Rand. Ana canza dalar Amurka da Rand na Afirka ta Kudu 17.1. Daga cikin dalilan da suka sa kuɗin South Africa ya yi daraja shine akwai ƙasashe bakwai da ke amfani da wannan kuɗi na South Africa waɗanda maƙwabtan ƙasar ne, sun haɗa da ƙasar Lesotho, Namibia da kuma Swaziland. Afirka ta Kudu ita ce ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka bayan Najeriya. Bankin Duniya wato World Bank ya ce ƙasar Afirka ta Kudu ta samu gagarumin ci gaba a ɓangaren GDP na ƙasar. Na bakwai, kuɗi da yake mafi daraja a mataki na bakwai a wannan shekara a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Eritrea mai suna Nakfa. Wannan kuɗi na ƙasar Eritrea bai yi wani fice a nahiyar Afirka ba, amma kuma ya shigo cikin mafiya daraja. Ana canja Nakfa na ƙasar Eritrea ne a kan Nakfa 15 a kan kowace dala ɗaya. Ƙasar Eritrea dai tana arewacin Afirka ne. Wannan kuɗi kuwa ya samu daraja ne saboda matakan da gwamnatin ƙasar take ɗauka na daidaita canza kuɗin a hukumance. Ƙasar Eritrea ƙasa ne na manoma sosai, domin kuwa suna yin noma sosai. Kamar yadda buƙatan abinci yake ƙara ƙaruwa kullum, wannan yana da alaƙa da samun darajar kuɗin na ƙasar Eritrea. Na shida, kuɗin da ya zo a namba na shida kuwa shine kuɗin ƙasar Seychelles mai suna Rupee. Ana canja kowace dala a kan rufi na wannan ƙasa 13.
Da ɗigo 5. Wannan ƙasa wanda ta shahara wajen zuwa yawon buɗe ido da kuma shaƙatawa, tana da tsatsauran matakai na kare darajar kuɗin ƙasarta. Wannan 'yar ƙaramar ƙasa ce a nahiyar Afirka wanda duka-duka mutanen da ke ƙasar ba su wuce 100,000 da wani abu ba. Ƙasar ta mai da hankali sosai wajen bunƙasa harkokin noma da kuma kiwon kifi. Na biyar, kuɗin da ya zo na biyar shine kuɗin ƙasar Botswana mai suna Pula. A yanzu haka ana canza dalar Amurka a kan Pula na ƙasar Botswana 12 ne da ɗigo 7. Ƙasar Botswana ita ma tana nan a kudancin Afirka, kuma ƙasa ce wanda take tafarkin dimokuraɗiyya mai inganci da kuma ƙarfin tattalin arziki. Pula ya fara aiki ne a ƙasar Botswana tun shekaru 45 da suka gabata, lokacin da ƙasar ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Darajar kuɗin na Botswana yana da alaƙa da kyakkyawar yanayin shugabanci da kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasar. Na huɗu, kuɗin da yake na huɗu mafi daraja a nahiyar Afirka a wannan shekara shine kuɗin ƙasar Ghana mai suna Cedi. Ana canza dalar Amurka a kan kuɗin Ghana Cedi 12. A cewar wani bincike da Bloomberg suka gabatar, sun ce kuɗin Ghana Cedi ya fi kowane kuɗi a duniya farfaɗo da darajarsa a shekara ta 2020. A cewar hukumar na ƙasar Amurka, kuɗin Ghana Cedi darajarsa ya ƙaru da kashi 3.9, wanda hakan ya sa shi ne kuɗi da darajarsa ta ƙaru a ƙasashe sama da 100 da binciken ya tattara. Ana amfani da Cedi a ƙasar Ghana, ana kuma amfani da shi a wasu yankuna na arewacin ƙasar Togo. Kuɗin Ghana Cedi shine kuɗi mafi daraja a Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Kafin mu kawo muku saura guda ukun, muna roƙon alfarmar danna mana subscribe. Mun gode. Kuɗi da ya zo a daraja na uku kuwa shine kuɗin ƙasar Morocco mai suna Dirham. A yanzu haka ana canja kowace dala da dirham na Morocco 10.1. Wannan kuɗi na ƙasar Morocco shi ma tsohon kuɗi ne wanda ake amfani da shi sama da shekara 100 da suka gabata. Ƙasar Morocco ƙasa ce wanda take kusa da ƙasashen Turai. Wannan ya ba ta dama na ƙulla kyakkyawan alaƙa na kasuwanci da ƙasashen Turai masu ƙarfin tattalin arziki. Na biyu, kuɗi da yake a daraja ta biyu kuwa a nahiyar Afirka shine kuɗin ƙasar Libya mai suna Dinar. Ana canja kowace dala na Amurka da kuɗin ƙasar Libya dinar 4.7. Wannan kuɗi na dinar ya fara aiki ne a shekara ta 1971, lokacin da aka sauya shi a madadin pound na ƙasar ta Libya. Muammar Gaddafi kuwa shi ne ƙirƙiro wannan kuɗi na dinar a lokacin da ya kifar da gwamnatin Sarki Idris a wannan shekara. Babban bankin ƙasar Libya shi ne da yake da haƙƙin samarwa da kuma tafiyar da kuɗin ƙasar ta Libya mai suna dinar. Wannan kuɗi ya jima da darajarsa a nahiyar Afirka saboda tsauraran matakai da babban bankin yake fitowa da su domin kare darajar kuɗin ta Libya. Ƙasar Libya dai tana da arzikin man fetur, gold da dai sauransu. Kuɗin da ya ciri tuta ya zo a namba na ɗaya shine kuɗin ƙasar Tunisia mai suna dinar TND. Shine kuɗin da ya fi kowane kuɗi daraja a nahiyar Afirka a yanzun nan da muke magana. Ana canza dalar Amurka ne kuwa akan dinar na ƙasar Tunisia guda uku kacal. Ƙasar Tunisia tana nan a arewacin nahiyar Afirka. Ƙasa ce mai kyakkyawan yanayi da take jan hankalin masu zuba jari na ƙasashen duniya. Ƙasar Tunisia tana da dokoki waɗanda kuma take tabbatar da sai an bi su wajen shigo da kayayyaki daga ƙasashen duniya da kuma fitar da kayayyaki daga cikin ƙasar. Wannan matakai da take ɗauka ya taimaka gaya Wajen samar da darajar kuɗin ƙasar. Ƙasar Tunisia ta haramta fitar da kuɗinta ko kuma shigo da kuɗin wata ƙasa ƙasarta, sannan kuma ta haramta canja kuɗin ƙasarta dinar da kuɗin kowace ƙasa. Dole dai sai dai a yi amfani da kuɗin ƙasarta zalla. Ƙasar Tunisia tana daga cikin ƙasashe da ba sa fuskantar hauhawar farashin kayayyaki. Wannan ma ya taimaka mata wajen daidaita darajar kuɗin ƙasar. Ƙarshen shirin namu na yau kenan. Idan kun ji daɗin sa, kar a manta da tukwicinmu danna mana subscribe. Mun gode. Mu tara a shiri na gaba.